To jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Kamar dai kullum, ni ce taku Nafisa da na saba gabatar muku da shirye-shirye. A yau ina son in yi magana akan matan da suke bibiyan mata 'yan uwansu. Ina dalili na menene? Me yayi zafi? Habba habba habba. Bai kamata ba, abin yana mini ciwo, kuma abin yanzu ya riga ya zama ruwan dare. Ya riga ya zama ruwan dare gama gari, duk inda ka je magana ma ake yanzu, har ba ma kunya. Da ana yin shi ana ɗan ɓoyewa, amma yanzu baro-baro za ku ga mace ta bayyana ra'ayinta akan ƴar uwarta mace. Wannan ba abu ba ne mai kyau. Ga maza nan, in ma abin za ku yi, ga maza nan, ya za a yi ka ce ke mace kin je kin nemi jinsin ki mace? Ba abu ba ne mai kyau, don Allah a gyara. Akwai kuma alamomi sosai da wasu suke bayyana cewa eh, tabbas tabbas idan ka ga mace da wannan alama, to ita ma tana cikin wannan harkar. Akwai alamomi da yawa da zan lissafo muku akan wannan abubuwan. Wannan abin yana mini ciwo gaskiya, babu kyau, ku daina, ba hali ba ne mai kyau, abin ya riga ya zama ruwan dare. Mace ƴar uwarki me za ta miki?